Larabawa suna cewa majana. Ai ya ci bulus. Kuma ba wani abu ne ya jawo mashi ba, hidiman nan da yake ma Shehu Tijjani. Wallahi tallahi. Ya yi hidiman, ya yi hidiman, ya yi hidiman. Ashe ya cika asusun da kuɗi. Lokacin da za a fasa ne bai yi ba, sai Shehu Tijjani ya tafi. Don nuna maka cewa Shehu Tijjani ya faɗa, duk abin da kuka ji na faɗa daidai ne kawai. In ya saba da Qur'ani da hadisi, ku bar shi. To gashi kuwa. Yasa Shehu Ibrahim yake cewa kalamul awliya lastu afhamu. Don waliyai suka yi magana, kai shu. To dan Allah, in almajirin Shehu Tijjani ya samu irin wannan, to ina ga kai? Kafiri ne fa, tela fa. To ina ga kai baka taba kafircin ba, baka taba kin shi ba, ka rayu a cikin son shi, ka rayu a cikin yi mashi hidima, me kake tsammanin Allah zai maka? Hmm? Me kake tsammanin Allah zai maka? Kai dai yi hidima, wallahi ka bari kawai, kai hidima, kai abin da zaka iya yi ka wuce, ma haɗu gobe kiyama. Wannan shine kawai abin da za mu yi. Wallahi mu kama Shehu Tijjani, mu bi Shehu Tijjani. Yauwa, dan dai an sha gaya maku a nan me ya kutatul farila ko? Kai almajirin Shehu Tijjani, kar ka ji an faɗi falala ka zauna ka ce ai Shehu Tijjani ya ɗau maka, Shehu Ibrahim ya ƙarya ne. Fala tattakil wa amal bi hadi Muhammad. Kar ka zauna ka zama teba. Shehu Tijjani ya ɗauka maka, Shehu Ibrahim ya ɗauka maka, wallahi aiki suka yi, su ma kai aiki. Aiki suka yi, kai ma kai aiki. Shehu Tijjani mai kuɗi ne, amma har ya rasu a gadon shi na azara ne. Wanda bai bacci da daddare. Ga Shehu Ibrahim bai bacci da daddare. Abin ɗaukakar shi. Allah ya ba mu lafiya. Allah ya ba mu albarkacin su, kuma Allah ya lamunce mana don albarkan Annabi. Sa kawo wannan ragon da ka kawo a layi bakin cikin shi. Sai ka ce da na sani sa na kawo. In matsayin ka a lahira sai ka yi bakin cikin shi. In matsayin ka 5,000 ne, kawo. In matsayin ka 10,000 ne, kawo. Zalika fadlullahi. Kai dai kawai ka kawo. Ya saka maka ba wani ba. Su kuma waliyai in kai ma, kar ka jira ka ce wasu kana jira su ce Allah ya saka maka da alheri. A'a, Allah ne ke kishi a kansu. Kawai. Allah ne kawai ke kishi a kansu. To kai me ya kamata kai? Sai ka yi, kai shiru. Kai shiru. Sayyidina Usman ya yi hidima gidan manzon Allah. Bai so a san shi ba. Bai so a san shi ba. Haka nan waliyai sun yi hidima gidan Shehu Tijjani. Ba su so a san su ba. Ga Shehu Ibrahim har ya rasu gidan Shehu Tijjani haka yake aikawa da hadaya, haka yake aikawa da hadaya. Ga su uba ringin su ubawa, haka suka yi ta matan shehi hidima na kaulaha. Ai ta tura hidima, ai ta tura hidima. Kai ma kai ta tura, baka ga sun gama lafiya ba. Ba su gama lafiya ba.
Wannan sun gama lafiya.
Sun gama lafiya. Wallahi har yanzu aka tada maganar su ubawa su uba ringin, sai ka je kai daga kanka da ka je an kira sunan sai ka tuna ce kai an faɗi mazaje ba su hidima ba, karatu suke da shi ba. Ba karatu suke da shi ba. Amma sun shiga layi saboda hidima. In an kira su, in baka ce radiyallahu anhu ba, sai ka ce rahimahumullahu. Sun samu wannan falala. Amma in duniya kai mawa da an kira sunanka sai a ce oh ka ji maza, ba za a ce radiyallahu anhu ba. Yanzu da an kira Tafawa Balewa aka ce sa Abubakar Tafawa Balewa, ka taba jin wani ya ce radiyallahu anhu? In aka kira Sardauna, ka taba jin wani ya ce radiyallahu anhu? Eh, a'a, ba za ka taba ji ba, saboda ƙasa suka yi ma aiki ba Allah ba. To Allah ya bar su a ƙasan.
Ana ambata su.
Gashi nan shi ma ambatan ba sai ranar yancin kai ne ake tunawa da su, in ya wuce an manta da su. Zuri'an suna nan amma kaman ba su. Ba za ka je yau ka ce ga gidan Sardauna ba a Sokoto ko a Kaduna. Ba za ka je yau ka ce ga gidan Tafawa Balewa ba, amma jibi shehun nan namu. Kowa ka je gari sai a ce ai ga gidan shehi wani. Alaman su gidajen su in ka je sai ga tutar Najeriya fari da kore, amma shehunan mu da ka je alaman tutar su.